Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Zulaihat Ibrahim, kuma ni ce zan ke gabatar muku da shirin kiwon lafiya na tashar BTV Hausa. Shirin kiwon lafiya shiri ne da zai dinga ilmantar da ku dangane da harkar lafiya. A yau za mu tattauna ne dangane da cututtukan da suke addabar mata, wato sanyi, infection kenan. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu ƙarasa titi domin jin ra'ayoyin mata dangane da wannan ciwo.
A'a, gaskiya nakan bi shawarar likita ne. Eh, idan abin ya yi worse, nakan fara zuwa wajen likita ne kafin daga bisani kuma na je wajen mai maganin Hausa wanda ake kira gargajiya. Eh, saboda kaga idan aka ce maka abu ya yi worse, kamar emergency kenan, ake buƙatan a yi treatment ɗin abin. Shi kuma idan ka lura, maganin gargajiya a hankali a hankali ne yake bin jikinka kafin ya yi maka aiki. Shi ne dalilin da yasa nake bin wannan hanyar ta farko. Eh, gaskiya nakan, kamar yadda na gaya maka, ina fara amfani ne da maganin asibiti. Idan abu ya yi min ya yi sauƙi haka ya kwanta, eh, daga baya sai na koma na yi amfani da maganin gargajiya, saboda ka san shi yana bin jiki ne, yana wanke maka duk dattin da ke cikin jikinka gabaki ɗaya. Eh to, gaba ɗaya gaskiya duka suna da amfani.
To, kun ji yadda muka tattauna da mata, yanzu kuma za mu je wajen masu maganin gargajiya domin jin ta bakinsu. A yanzu haka ga mu a wajen Malam Yahaya Wanzam. Malam Yahaya Wanzam malami ne da yake ba da maganin gargajiya wanda mata suke zuwa wajen shi domin cututtukan da suka dame su, musamman akan sanyi. Yanzu haka za mu shiga domin ya warware mana matsalolin da suke damun mu akan cutar sanyi. Ku biyo mu. To, yanzu za mu tafi tambayoyi kai tsaye. Shin ana iya magance matsalar sanyi, wato infection?
Insha Allahu za a iya.
Malam Yaya, shin magungunan gargajiya suna da inganci fiye da maganin bature?
Ingancin maganin na farko dai, kai a matsayinka na wanda ka san maganin, ka ebo shi bisa ƙa'idodin da ya kamata ka ebo shi, kuma ka bayar da shi, kuma a sha shi bisa ƙa'idodin yadda ya dace a sha shi, insha Allahu za a dace.
To Malam Yaya, ya kuma batun alaƙa tsakanin magungunan gargajiya da na bature?
Alaƙa? Eh, akwai ta a haɗe, domin suna arar namun suna yin nasu. Yauwa, mu kuwa idan mutum dai ya san abin, Allah ya sa ka san cewar nuna maka ɗin aka yi, mu abin da muke kira da ainihin masu sana'a irin tamu, kada mutum dan Allah ya dinga gauraya maganin bature da nasa don saboda wai ya yi fawa. Wannan illa ce mu a gare mu. Ba ma son idan za ka ba da kamar maganin fawa na namiji, ka je ka nemi wasu ƙwayoyi wai ka haɗa da su saboda a dinga tallan maganinka yana yi yana yi. To shi gaskiya wannan illa ce. Saboda haka in ka san itace, kawai ka bai mutum itace. Gaskiya itace zalla ya fi maganin bature aiki.
To Malam Yaya, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Za mu sake neman ka a nan gaba insha Allah.
Amin, amin, saboda manzo Allah. Madalla.
Barkanmu da dawowa. To, kun ji abin da mai maganin gargajiya ya ce. Yanzu kuma za mu tarkata mu tafi wajen likita don jin abin da zai ce dangane da wannan ciwo. A yanzu haka muna tare da Dr. Alhassan Abubakar Muhammad, wanda zai mana fashin baƙi dangane da cututtukan sanyi, wato infection. Za mu shiga tambayoyi kai tsaye. Shin me kake tunanin yake kawo cututtukan sanyi?
Abin da ke kawo cututtukan sanyi shine amfani da bayan gida wanda ba shi da tsafta. Yauwa, da kuma duk inda mutum ya samu ya dinga amfani da shi. A duk a lokacin da mutum ya ji matsala ko kuma ya ji damuwa haka, in zai je ya amfani da shi, ba ruwan shi da yaya yanayin gurin yake ko kuma yaya yanayin makewayin yake ko kuma banɗakin, zai je direct ne ya saki abin shi ya yi. Yauwa, kuma a wanda cutar nan ta fi kamawa ba sa wuce mata. Yauwa, su ne da sun durƙusa, daman su vagina su a buɗe take, kuma vagina tana da bacteria ita ma karan kanta. To wannan bacteria ce za ta yi absorbing wannan cutar, shikenan sai ya shiga. Daga nan kuma abin yana farawa kaɗan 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 har abin ya zo kuma ya girma. Ta dinga jin ƙaiƙayi a gabanta, ta dinga ganin ƙuraje suna fito mata a gabanta, har ta dinga ganin irin farin ruwan nan yana fita. Wani zubin ma Yana da wari da kuma zafi da gaban nata zai dinga mata, sai kuma ɗaɗewa. Kuma duk wannan yana faruwa ne a maza da mata, amma gaskiya ya fi kama mata.
To doctor, wane shawara za ka ba masu ɗauke da wannan cuta ta infection, musamman ga wanda suke da iyali?
To, shawara guda ɗaya ita ce shine daga lokacin da mutum ya fara fuskantar irin wannan matsala, to direct ya tafi gurin wanda suka san harkar lafiya, masana harkar lafiya. Je ya faɗi matsalarsa kuma kai ya ɓoye komai. Kana jin kaza? Eh, ina ji. Kana jin kaza? Eh, ina ji. To, kaza kaza ne ya faru. Duk wanda ya san harkar lafiya zai baka shawara gamsasshiya ta yadda za a yi maganin cutar.
Doctor, ta yaya mutane za su kare kansu daga ɗaukar wannan cuta ta sanyi?
To, abin da za a kare kai shine a dinga tsaftace muhalli, a dinga tsaftace bayan gida, mutum kuma ya san inda zai je ya yi amfani da shi a duk lokacin da ya ji buƙata ta kama shi. Sannan kuma saduwa, ɓangaren saduwa. Daga lokacin da matarka ta fara gaya maka irin wannan matsalolin, tana jin ƙaiƙayi ko tana jin zafi a gabanta ko gabanta yana fitar da ƙuraje, to kar ka ce za ka sadu da ita. Shine shawara. Ku tafi gurin wanda ya san harkar lafiya, zai yi guiding ɗinku, zai baku shawarwari, zai ɗora ka akan magani, ita ma zai ɗora ta akan magani. Saboda shi infection, a duk lokacin da wani ya kama, to ɗayan ma zai iya kamuwa. Ina magana akan ma'aurata ne. A misali, in namijin ne ya kamu, to zai sa mata. Ko kuma a misali in macen ce ta kamu, ita ma za ta iya sa masa. Sai dai wanda ya fara kamuwa da cutar, yawanta zai fi tasiri a jikinsa akan wancan. Yawwa, shine bayani. Tasirin cutar ta fi tasirituwa akan wanda ya fara ɗaukar ta. Bayan an yi sexual intercourse kuma an sadu, bayan an sadu kuma wancan, yawwa, an yi jima'i, to wancan shi ma namijin zai ɗauka. Amma gaskiya cutar dai ta fi kama mata kuma ta fi wahalar da mata. Yawwa, tunda tana leading da har ta hana haihuwa. Ma'ana in mace ta sakaci kenan. A duk lokacin da ta ji jin abun take ta mantawa ko kuma take ta basarwa ko kuma tana jin ciwo irin tana daurewa haka ko kuma tana kunya ta faɗa. To a lokacin cutar take tsayi take da har ta kai lokacin da ba za a iya ma magance ta ba, ko kuma in za a magance ta sai an sha wahala. Yawwa, amma mutum ya ji irin wannan symptoms ɗin, ya ji irin wannan damuwa, to kawai direct ya tafi gurin wanda suka san harkar lafiya, za su yi guiding ɗinsa kuma za su ɗora shi akan magani, kuma in Allah idan an yi sha magani za a warke. Kuma bugu da ƙari, duk lokacin da irin aka samu irin wannan cutar tsakanin mace da namiji ko kuma mata da miji, ana so a rage yawan saduwa. Amma rage in an sha magani an fuskanci inda aka dosa, abin ya ragu, sai a koma. Amma the more aka ce ana shan magani kuma ana kuma yi, to gaskiya matsalar yana wahalar warkewa. Eh, shine.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, da fatan idan muka sake neman ka zaka amsa mana kiran mu.
Na gode sosai.
To mun gode. Masu kallo, duka duka dai a daidai wannan lokaci za mu naɗe tabarmar shirin, sai kuma a tara mako na gaba idan Allah ya kai mu, tare da ni Zulaihat Ibrahim.